Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin al'amuran da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso a kan wannan sabuwar ƙungiyar tasu da suka ƙirƙira tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, ƙasashen guda uku a halin yanzu sun haɗe kansu domin ci gaban ƙasashen nasu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu na san ka san ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun haɗe kansu domin ci gaban ƙasashensu. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS suka ƙirƙiri ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka ƙungiyar take son kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. A yanzu haka maganar da muke muku, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna alfahari da wannan ƙungiya, haka zalika kuma sun bayyana cewa wannan ƙungiya ita ce za ta kawo canji a ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa mutane da yawa sun san lokacin da ake mulkin farar hula babu ƙungiyar AES, sai dai ƙungiyar ECOWAS, wanda kuma mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa ƙungiyar ECOWAS ta zamto musu koma baya a ƙasarsu, domin kuwa sai abin da ta faɗa haka ake bi. Amma a halin yanzu wannan ƙungiyar da suka ƙirƙira su suke sarrafa ta yadda suke so, hakan ne yasa suke samun ci gaba a dangane da wasu al'amura da dama. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa wasu ƙwararrun masana da suka fito daga ƙasashen nan guda uku mambobin ƙungiyar AES, wato ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, sun fara wani taro a ranar yau ɗin a nan birnin Yamai, inda suke tattaunawa akan magana shige da ficen jama'a da dukiyoyinsu tsakanin ƙasashen guda uku mambobin ƙungiyar ta AES. A ƙarshe dai ana sa ran mahalarta wannan taro za su ba da ƙwararren shawarwari da za a ba ministocin waɗannan ƙasashen guda uku yayin taron da za su yi nan gaba domin daddale wannan magana, ma'ana a ɗau mataki na dindindin wanda zai kawo sauƙi wajen shige da ficen jama'a da dukiyoyinsu tsakanin ƙasashen mambobin ƙungiyar AES, ma'ana ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Ministan kasuwanci Asuman Saidu tare da babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Suman Abubakar Garanke, sun gana da 'yan kasuwa yau da safe a nan birnin Yamai din. Babban manufar wannan ganawa ita ce tattaunawa akan matsalar kai wanda maye-mayen motocin dakon kaya ke yi a cikin birnin Yamai, wanda a ƙarshe dai an gano da cewa yana haddasa cinkoso, wanda ba shakka babban matsala ce ga tafiyar da zirga-zirga. Ga dai ƙarin bayanin da ministan kasuwancin Asuman Saidun ya yi wa jama'a lokacin da aka buɗa wannan zaman taro.
Akwai farkoki biyu.
Da akwai na hanyar wajen Torodi, akwai guda kuma na aéroport. Nan cikin ku akwai masu transport na ɗaukar kaya, akwai masu transport na essence, akwai masu transport na itace. Don ya kamata sai a diba a gani cikin wannan tsarin da ke da kwai, ƙaƙana ya kamata a yi shi ku cikin da abun ba za shi kawo muku cikas ba cikin aiki da ake na ana yau da gobe. Kuma ya zama su kuma wanda ake ma aka ɗaukan ma wannan ake kuwa bisa su, ya zama su kuma suna samun daɗi, suna tahiya, suna kai da kawowa yanda vraiment cikin kariya. Don shi ne yanzu muke so za mu ba da magana, sai wanda sun kasan da akwai wata proposition suke iya yi, sai su yi magana. Saboda me? Saboda ita mai zurin wannan ɗauka ta za a yi, bayan da za a yi na sai an ɗauke ta. Kenan duk wani abu da kun san yake iya kawo gyara ciki wanda mutane za a yin shi ba cikin ya kawo muku cikas ba cikin kasuwancin ku da na yau da gobe, sai ku yi magana a gai. In abu na wanda yake a sa ciki na a samu a yi shi da kyau saboda kowa ya ji daɗin abun, shine za a yi. Mai amma a tabbatar da ita mesure wannan ta lahiyar kowa ce. Abu na wanda yake mun samu experience da yawa ciki, an gani da gyara shi ba ɓata ba ne, saboda in an kai dibi nesa sai a ga abin da an ka gyara yanzu sai ga yi amfani a gaba, tunda wani abu ba a sani ba amma sai shi zo. Don cikin kiyaye na ake.
To kowane sakamako aka cimma ƙarshen taron tsakanin ministan da kuma su 'yan kasuwan? Ga amsa daga bakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa, cewa da Alhaji Sama'ila Mai Aya.
Lalle a taƙaice abin da mun ka tsaida bisa gare su, mun yarda da dukkan matakan da za a ɗauka, amma matakai gudana waɗanda mun ka ce musu waɗanda 'yan an ka ɗauke su za su kawo mana matsala a matsayin mu na 'yan kasuwa, kuma za su kama consommateur matsala. Don saboda me? Saboda sun kwatanta cewar adiya kwatanta cewa akwai ɓangare guda biyu wanda za a iya hiddawa, wanda za a sabke kaya ana ɗaukowa da ƙananan motoci ana shigowa cikin magazoji na cikin gari. Mun nuna mai cewa waɗannan 'yan aka yin su za su kawo matsala ƙwarai da gaske. Da yan za su ka larantikin masu shigowa da abinci za su kashi. Na biyu kuma za su kawo tsada hauhau abinci. Kenan su da kansu a halin yanzu ba sun yanke na ba, sun kace za su ga yadda za su yi duka sandikoki su ba da mutum guda a zamana a tattamna a hiddo proposition guda wanda za a kai musu a ɗauki matakai bisa gare shi, don saboda a ga kowa an yi abi daidai ruwa daidai tsaki, yadda kowa abin zai tahiya daidai ba tare da ya kama matsala ba, tunda su da kansu ma ba su a kawo abin da zai kawo matsala.
A wani fanni kuma, duk da a fannin harkokin kasuwancin, mu sanar da ku cewa ana ci gaba da kasuwar bashi kolin kayayyakin hannu kera ɗiya mata Safem da ake yi a nan birnin Yamai. Ranar yau da safe, ministar yawon buɗe ido da ayyukan hannu, Madam Sofiyan Agaisha, ta zagaya tare da wasu mambobin gwamnati inda ake gudanar da wannan kasuwar baje kolin domin su je su ga abin da ke faruwa, su kuma tattauna da su jama'a mutane waɗanda suka kai kayayyakin nasu, ta yadda za su je irin ra'ayoyinsu ko kuma su ji irin shawarwari daga wajensu domin inganta wannan tsari da hukumomin ƙasar nan suka fito da shi yau da 'yan shekaru don bunƙasa magana ayyukan hannu. Ga ƙarin bayanin da ita kanta ministar Gaisha ta yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen.
Haɗin kai da gare mu tsakanin mu ministrori, saboda in kun diba kun gani akwai minister na urbanism, akwai minister na communication, akwai minister ta education da kuma equipment. Duka sun zo don saboda su gwada cewa shi aikin minister guda na duka kowane minister ne. Sun zo su gani, su kawo gudunmawansu saboda ci gaba da kuma tsarin aikin da muke nan muna yi da lekadar na Safem. To, kiran da a gare mu shine ga jama'a duka na Niger na kuma na nan gani Yame, muna nema a gare su su zo su gani kayan da aka kawo da kuma su kama ma mata cikin aikin ga da suke, don saboda shi wanga salon na mata ne saboda mata. Kenan ya kamata tsakaninmu ya zamanto an ce kowa ya kawo gudun matan shi. Kuma ina nema ga mata duka na gararruka na kusan Niamey, ba Niamey ba kaɗai, ko da Doso ko Tillabéri, duka su zo su gani, saboda kwana 10 ne za su samu lokacin su zo. Kuma.
Su zo su ga abin da ake nan gayi.
A ranar yau ne aka miƙa tukuici ga 'yan jarida waɗanda suka shiga takara ko kwamɓala dangane da buga rahotanni game da magana hakkin ɗan adam.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari labaran nan, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu a kan al'amarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda mai sauraro, na san cewa kai ma kana murna da wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka na san cewa kai ma dole za ta kawo maka ci gaba a ƙasarka idan har kana zaune a ƙasar Nijar ne ko kuma kana zaune a ƙasar Mali ko kuma ƙasar Burkina Faso. A halin yanzu mai sauraro, a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, me za ka ce a kan waɗannan rahotannin? Haka zalika kuma wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso? Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Muna fatan Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, ya kuma kare mu daga sharrin duk wani maƙiyinmu da zai kawo mana tsaiko a cikin ƙasarmu. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka ce a kan rahotannin? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.